Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri ne na mallakar budurwa. Laƙani ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma sai ka fahimci ita budurwar taka ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya, tana nuna ma ba ta wani son ka. To kai kuma kana son ta, ka rasa yadda za ka yi. To in har kana so wannan budurwar taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta ya dawo kanka, in har kana so ra'ayinta ya dawo kanka, in har kana so ka janyo hankalinta ya zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwar taka. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar taka, aurenta za ka yi, amma kuma sai ka fahimci budurwar taka ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja ma aji, tana jujjuya maka baya, tana nuna ma ba ta son ka, to kai kuma kana son ta. To in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka juyo da hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba, amma in dai har ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake amfani da shi shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, za ka samo alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka yi shi a jikin farar takarda. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, haka za ka yi shi a jikin farar takarda. To idan ka rubuta shi, za ka ga tsakiyan gashi nan an bubbuɗe abubuwa guda uku. To za ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Za ka sa sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ka naɗe ta ta zama layan nan, to za ka ajiye ta. To shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. To idan namiji ka yi ta, to za ka ajiye wannan layar sai asuba ta yi. Idan ka zo masallaci, idan ka yi sallar asubahi a masallaci an idar da sallah, to sai ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100.
Sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, to sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin ƙad shagafa hubba, ƙad shagafa hubba da niyyar Allah budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka. Sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin ƙad shagafa hubba da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wance, Allah ka mallaka min budurwata wance, Allah ka mallaka min budurwata wance. Allah ka janyo hankalinta kaina, Allah ka juyo da hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To haka za ka faɗa. To sai ka yi wuridin ƙad shagafa hubba ɗin 1111 bayan sallar asuba. Da azahar ma haka, da la'asar ma haka, da magariba ma haka, da isha ma haka. Dukkan bayan sallar farilla ake yin wuridin 1111. Kuma duk lokacin da za a yi sai an ɗaura layar a saman carbin. Ana yin sa ne tsawon kwana 9 amma ba a fashi. Tsawon kwana 9 amma ba a fashi. A rana ta 10 za ka samo kaji mata manya guda uku sai ka zo sai ka yanka sai ka yi sadaka. To in dai har ka yi za ka ga yadda hankalin budurwar taka zai dawo kanka in sha Allah.